يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka uwa masu tarin albarka, masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya sake kaddara mana haɗuwa da wannan fusaku masu tarin albarka domin ci gaba da wannan shiri namu wanda muka yi masa take da makarantar watan Ramadana. Darasin da muka yi a baya mun taɓo bayani akan irin wannan makaranta da kuma abubuwan da ta ƙunsa, abubuwan da suke ciki na alkhairai da dukkan musulmi zai so ya kasance ya same su. Muka kuma gangaro muka ƙalairace magana akan yaya ya kamata mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ya ya kamata mu amfana da wannan wata mai tarin albarka. Wanda a ciki muka fara bayanin irin hanyoyin da magabata na ƙwarai, kama da kan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabbansa da suka biyo baya da kuma waɗanda suka biyo bayansu da alkhairi, ya kasance suna fuskantar wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan. Mun yi bayani abu na farko da suke yi shine sun kasance suna fuskantar sa cike da farin ciki da nuna jin daɗi da tsananin ƙauna, sakamakon abubuwan da suka sani cewar wannan wata yana tattare da su na alfanu duniyarsu da lahirarsu. Mun kawo hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ya kasance ne wa sahabbansa bushara da zuwan watan Ramadana. To kaga mu ma a nan matsayin mu na al'ummarsa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kamata ya mu koyi da shi, mu ringa tunatar da junanmu. A matsayinka na magidanci, a matsayinki na uwa wadda ya kasance kina renon yaranki, idan watan Ramadana ya zo kamata ya ki zaunar da 'ya'yanki, ki fara karantar da su cewar mai fara musu bushara da zuwan wannan wata. Wannan bushara da za ki musu, wannan bushara da za ka yi musu a matsayinka na mahaifi, wannan zai sa yaran su taso da son wannan wata. Wannan bushara da za mu yi musu shi zai jawo mai su fahimci cewar wannan wata ba wata ba ne na kawai yadda za su takura, su dinga jinsu an hana su ci, an hana su sha, an hana su walwala, su dinga ganin cewar kansa kamar an saka su a cikin wani keji ne. Da zarar kai wa mutum bishara da zuwan abu, to zai kasance mai yana Allah Allah ne wannan wata ya zo. To wannan shine tsarin da ya kamata ya kasance koyaushe muna amfana da shi. Mun ga irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya wa sahabbansa bushara, kuma ya gaya musu irin abubuwa da wannan wata yake kunsa da shi. Don haka kaga irin abin da ya kamata mai koyi da shi da na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, ba kawai mu takaita da cewar ga watan Ramadan nan zai zo ba, amma me mu ƙara buɗe abin, mu ƙara fito da shi fili, mu ƙara wa mutane bayani wanda muke tarbiyyarsu ne, wanda ake tare da su ne, abokai ne, makamantan irin wannan abubuwan. To ya kasance duk bisharar da za mu yi, mu yi ta, amma mu buɗa cewar ga wata Ramadan nan ya zo, kun san wata ne da ya ƙunshi kaza, ya ƙunshi kaza, ya ƙunshi kaza, ya ƙunshi kaza na lalata. Wannan zai ƙara taimakawa zuciyar ɗan adam ya ji cewar tana shauƙin ya amfani shi ma da irin alkhairin da suke tattare da wannan wata. Wannan duk mun za mu gano haka ne cikin irin koyarwar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya mana a wancan hadisi da muka ambace shi, wanda ya kasance yana wa sahabbansa bushara. Shi sa za mu ga Mu'alla bin al-Fadl, ɗaya daga cikin magabata ne na ƙwarai, yake cewa kanu, ma'ana magabata na ƙwarai, yana mana hikaya ne akan cewar magabata na ƙwarai yaya suke su ma idan wannan watan Ramadan ya zo. Yake cewa kanu yad'una Allah ta'ala sittata ashhurin ay yuballighahum Ramadan.
Magabata na ƙwarai ce sun kasance suna roƙon Allah subhanahu wata'ala tsawon wata 6 akan cewar Allah subhanahu wata'ala ya kai su, ya kasance sun samu samun azumta na watan Ramadan. Ka duba ka gani, wannan zai nuna maka girman wannan wata, wannan zai nuna maka irin alfarmar da take cikin wannan wata, wannan zai nuna maka irin daraja da wannan wata yake da shi. Magabata na ƙwarai, ka duba ka gani, kasance su zauna wata 6 suke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai su watan Ramadan, su samu damar da za su azumci watan Ramadan wata 6. Ka san ku duk abin da aka ce maka gashi wata 6 yau ka zauna kana roƙonsa, to tabbas an san wannan abin abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar ƙima wadda ba za mu iya wasafta irinta ba a irin wannan zaman kawai. To wata 6 suke yi suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa suna cikin wanda za su azumci watan Ramadan da zai zo musu. Thumma me? Thumma yad'unahu sittata ashhurin ay yataqabbala minhum. Sannan kuma me? Sun kasance suna roƙon Allah subhanahu wata'ala wata 6. Tunda dama ita shekara ai wata 12 ce. Wata 6 rabin shekara kenan. To rabin shekara suke suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai su ga Ramadan, ya kasance suna cikin bayin da za su samu tsawon rai da za su azumci watan Ramadan. Sannan kuma me? Su roƙi Allah subhanahu wata'ala ya da'unahu sittata ashhurin ay yataqabbala minhum. Kuma su roƙi Allah subhanahu wata'ala tsawon wata 6 cewar Allah subhanahu wata'ala ya sa suna cikin wanda bayin da aka karɓi ibadarsu. Wannan wata na Ramadan ɗin in sun samu sun azumce shi, to suna roƙon Allah kuma wata 6 cewar Allah subhanahu wata'ala ya sa suna cikin bayin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadarsu. Ka duba ka gani, ba su ruɗuwa da irin ibadar da suka yi a wannan wata, ba sa ganin cewar sun samu garanti na cewar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibadar. To dama abin da ake so mumini ya zama kenan, baina khawfin wa raja, ya kasance kana fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wata ibada da zaka yi, kuma ya kasance kana mai tsoron cewar kana tunanin cewar falalle ba falalle ba ne ba Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibadar tawa. Wannan ne zai baka damar da zaka iya mai zage dantsi na farko ka kalailace ita wannan ibadar, ka yi ta irin yadda ya dace, irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya koyar, da kuma irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ai wannan ibadar. Wannan ne kuma zai baka damar ka dage, kasance baka samu ka dogara da karan kanka, ka dogara da irin ƙoƙarin kawai da kai a gurin wannan ibadar ba. Ya kasance ka ringa tunanin cewar lalle fa wannan ibadar ba wai yin ta ba ne kadai shine yake nuna cewar awar an karɓe ta. A'a, bayan na tsaya na kalailace ta, na yi ta irin yadda ya dace, irin yadda aka umarce ni, ban yi san raina ba, ban yi gaban kaina ba, ban shigo da wasu abubuwa, na kirkiro wasu abubuwan da ya kasance ba sa ciki ba, na saka su a ciki. To kuma me, duk da haka ba ni da nutsuwa, zan koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ne in ta roƙonsa kuma cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ibada da na yi ta kasance karɓaɓɓiya ce. Ka duba ka gani, wannan shine halin da magabata na ƙwarai suke samun kansu. Wata 6 yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya sa yana cikin wanda za su zo su gabatar da wata ibada. Bayan kuma sun yi tan, kai ka san duk irin wata 6, kai ka san duk ibadar da aka yi mata shiri, wata 6 ana yi mata shiri, to ka san cewar ibada ce da za ta kai ƙololuwa, za ta kai matuƙa gurin tsaya yadda za a tsaya a yi ta yadda ya dace. Amma duk da wannan ba sa ruɗuwa da wannan abu, sukan koma ga Allah subhanahu wata'ala ne wata 6 suna kuma roƙonsa ya kasance mai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibada, domin suna ganin cewar insha Allahu inda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibada tasa da suka yi, to bi iznillahi suna ga zan samu dace duniya da lahira. Saboda mai sakamakon wannan alkhairai da wannan wata mai tarin albarka ya kunsa yake ɗauke da shi. To kaga a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na ɗan adam musulmi, kamata ya mu ma mai koyi da su, mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala. Idan tun daga watan nan ya zo mana, to mu ci gaba da kuma mai roƙonsa in watan nan ya mun gama ibadan nan tamu, kar mu ƙasa a gwiwa, mu doge, mu daure, mu ci gaba kuma da roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibada da ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya karɓe ta a gurin, domin ne wannan shine karɓuwarta da Allah subhanahu wata'ala zai yi, shine zai ba mu lasisi, tabbas na lasisin cewar mun dace da wannan wata mai alfarma, mun amfani da wannan karatu da muka samu a wannan makaranta ta wata ɗaya. Sannan kuma me, bi iznillahi daga wannan ne za mu ringa ganin rayuwar mu tana canzawa, domin za mu kasance cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yanta su daga shiga wuta. Abu na biyu da zami wanda yake nuna cewar lalle Za mu iya amfana da wannan wata na Ramadan. Ma'ana abubuwan da cikin abubuwan da za mu fuskanci wannan wata da su shine abu na biyu shine addu'a. Ma'ana mu dage da yin addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kai mu wannan wata muna masu lami lafiya. Na farko ya kai mu wannan wata shi karan kansa wani abu ne, domin akwai bayan da idan ba ku manta ba ana tare da su, an azumci wannan Ramadan na baya da su, amma ga wannan Ramadan ya zo, amma kafin zuwansa Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke su, ma'ana sun rasu. To kai kaga cewar ka samu kanka cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya yi wa tsawon kwana har ka samu wannan wata mai da muke cikinsa, wata mai alfarma, watan Ramadan, kaga ba ƙaramin abu ba ne ba. Yin kai ta addu'a cewar Allah subhanahu ta'ala ya kai ka wannan wata na Ramadan, kuma ya ka samu wannan kanka, ka samu kanka a wannan wata kana mai salim alim, kana lafiya, zaka samu damar da zaka azumci wannan Ramadan, da zaka samu damar da zaka azumci wannan wata na Ramadan. Wannan abun ba magana ba ƙaramin abu ba ne ba. Ka samu kanka cikin lafiya da zaka iya samun nishaɗi da zaka yi ibadojin da ake so ka yi a wannan wata. Na shi karan kansa yin azumi din, salloli na dare, zikiri na Ubangiji, za ka yi ta ambatan Allah subhanahu ta'ala, tuba zuwa gare shi, makamantansu, wanda duk abubuwa ne wanda mun riga mun sani idan mutum ba shi da lafiya ba zai iya yin su ba. To amma ka samu kanka a wannan wata, Allah subhanahu ta'ala ya raya ka, ya kawo ka wannan wata mai tarin albarka, sannan kuma aka zo in kana da ranka din kuma ya kasance kana da ƙoshin lafiyar da zaka tsaya ka gudanar da wannan ibada. To gaskiya addu'a akan cewar Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da kai a haka, ya baka tsawon rai mai albarka da zaka kai wannan watan Ramadan, kuma ya baka lafiyar da zaka gudanar da dukkan abubuwan da ya kamata a ce ka gudanar a wannan wata na Ramadan, ba ƙaramin abu ba ne ba. Wanda shi karan kansa ya kamata mu ci gaba da wannan, mu dage, domin me ba tsimin mu ba ne ba, ba dabara mu bace ba, abu ne wanda sai wanda Allah subhanahu wataala ya datar da shi. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu dage da su, mu gode wa Allah, mu ta yi wa Allah subhanahu, mu ta addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu damar da kuma za mu iya godewa wannan ni'ima tasa, domin me ba ƙaramin ni'ima bace ba. Idan ka tsaya ka kalli yan uwanka da suka rasu, ko kuma wanda ga su nan ɗin ba rasuwa suka yi ba, suna duniyar an bar su amma babu lafiya, fata yake samu lafiya ko da rana ɗaya ne ya azumci wata Ramadan, ya ji shi ma irin daɗi, ya ɗanɗani irin ni'ima da daɗin da masu azumi suke ɗanɗana. To za ka ga cewar wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Kai ta addu'a Allah subhanahu ta'ala ya baka bayan ya kai ka, ko ya baka damar yadda za ka iya gode masa, domin me ni'ima ce, ni'ima ce wannan. Allah subhanahu ta'ala kuma yana gaya mana la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce tabbas idan ne muku ni'ima kuka gode mini, Allah subhanahu ta'ala ya ce to zan ƙara muku. Matukar kuma me muka kaucewa, muka ƙi mu masa godiya akan wannan ni'imar da ya mana, to mu sani fa cewar inna azabi la shadid. Azabar Allah subhanahu wata'ala, azabar da Allah subhanahu wata'ala zai wa duk wanda ya yi masa ni'ima ya kauce masa, ma'ana ya ƙi ya gode masa akan wannan ni'ima, to zai masa azaba ne mai tsanani. Kuma wannan ita azaba kala kala ce, ba wai dole sai an je lahira ba. A duniyar Allah subhanahu wata'ala zai iya maka uquba sakamakon me wata ni'ima da ya maka kaki gode masa. Allah subhanahu wata'ala ko dai ya tankwabar da wannan ita ni'ima din ya karar da ita, ko dai kuma ya barka da ita din amma kuma ya sallata maka wani abubuwa na musibu da balahara da tashin hankali da za su zo su bar su ki barinka ka amfana da wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka. Duk wani daga cikin abin da malamai suke bayani na irin abubuwan da suke samun wanda Allah ke musu ni'ima amma su ki gode masa. Kuma kowace ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi maka akwai hanyoyi da malamai suka bayanin yadda zaka gode masa. Ba abubuwa ba ne ba guda ɗaya, hanyoyi ne daban-daban. Kowace ni'ima da irin hanyar da ya kamata ka bi ka gode Allah subhanahu wata'ala da ya maka. Ɗaya daga cikin irin wannan ni'ima da gamu da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na samun wannan wata mai tarin albarka shine na farko mai addu'ar Allah ba mu damar mu gode masa. Na biyu kuma shine ni'im za mu yi amfani da wannan ni'imar, shine mu amfani da ita mu a tsaya mu azumci wannan wata kamar yadda ya dace. Dukkan alkhairan da suke tattare da su mu ƙoƙarin samun su, mu ta gogoriyo muna gaggawa zuwa mu tsuwurwurci wannan alkhairi da ke cikinsa. Azumin mu ya kasance ya bambanta da irin ragowar azumuka da mutane suke yi. Sallan mu da za mu yi ya kasance sallah ce irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya karantar ya kuma koyar da sahabbai. Komawan mu ga Allah subhanahu wataala ya kasance mun wannan, ya kasance mun fita daga wannan makaranta da ake so a fita, an samu kyakkyawan sakamakon da ya kamata a ce dukkan wanda ya shiga wannan makaranta ya riga ya samu. To.
To bin wannan hanyoyi su ne yake nuna cewar lalle tabbas mun gode wa Allah subhanahu wataala akan irin wannan ni'ima ta tsawon rai da ya mana, ta kuma lafiya da ya yi mana, har muka samu wannan wata mai tarin albarka. Kamar yadda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi shine mu ta addu'a a wannan wata mai tarin albarka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu mu tsaya mai kyakkyawan ayyuka wanda su ne za su zama mana sababi na tsira duniya da lahira. Domin za ka gani ga mutane na Allah ya ba su tsawon rai, sun samu wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, kuma suna da lafiyar, amma zai kasance azumin nasa in yi shi ba wani, shi a karan kansa baya jin bambanci da lokacin da baya azumi. To kaga wannan ba ƙaramin musiba bace ba, ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, ba ƙaramin balahara bace wannan. Ya kasance ka azumci watan Ramadan amma kai a karan kanka ba ka jin ma bambanci da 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 yanzu, ba ka jin bambanci tsakanin wannan wata mai alfarma shigowarsa da irin albarkatu da alkhairai da ke tattare da shi. Sai ka ringa tambayar mutane wai ina alkhairin da ake cewa wannan wata yana tattare da shi, ina albarkatu da suke cikinsa, ina ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya tanadar wa bayansa a wannan wata. Kai gabaki ɗaya an haramta maka su. Sakamakon me? Ba ka aikata ayyuka da ya dace, ba ka aikata ayyuka na ƙwarai. To kaga wannan ba ƙaramar musiba bace ba. Don haka addu'a a nan gurin ita ce za ta yi mana maganin wannan. Mu ringa addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kai mu wannan wata muna masu rai, muna masu lafiya, kuma mu ta roƙonsa ya ba mu damar da za mu gode wa wannan ni'ima da ya mana. Sannan kuma mu ta roƙonsa ya ba mu damar da za mu ɗore akan aikata ayyuka na gari, wanda su ne sababin da za mu samu babban abin da ake so a samu a wannan wata na Ramadan, ma'ana shine samun tsoro na Ubangiji ya kasance ya kimsu a cikin zukatanmu, wanda wannan shine zai zama mana shamaki game da dukkan aikata wani abin da ya kasance aiki ne da zai nisanta mu da Allah subhanahu wata'ala. Bal sai dai me ya kasance sakamakon wannan jin tsoronsa da za mu yi, wannan takawa da ake so ka samu, sai ya kasance ta ƙara kusantar da kai da Allah subhanahu wata'ala, ta kusantar da kai da rahamarsa, ta kusantar da kai hanyoyin da zaka shiga aljanna bi iznillahi ta'ala, wanda wannan zai taimaka maka a rayuwarka ta duniya, ka yi ta cikin rayuwa mai daɗi, sannan kuma mai ya kasance ranar gobe alkiyama insha Allah ta'ala kana cikin bayansa da Allah subhanahu ta'ala zai sa su a cikin aljannatunsa. Allah subhanahu ta'ala ya sa muna cikin su. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu fuskanci wannan wata na Ramadan da shi shine bil ilmi wal fiqhi fi ahkami Ramadan. Babban abin da zami bayan mun murna, mun yi farin ciki, mun wa 'yan uwa bushara da shigowar wannan wata, mun kuma yi addu'a, to shine kuma mu tashi mu zage dantse mu nemi ilimi na yadda za mu gudanar da wannan wata na Ramadan. Yana ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta, za mu ta yin wa abubuwa san raƙumin yaro. San raƙumin yaro shine yaro zai ga raƙumi yana tafiya, yana ta zai ta bin shi, yana raƙumi raƙumi zololo, yana shauƙinsa, yana son ya rauna, amma daga ya doso masa shikenan sai kuma ya gudu. To yawanci haka muke wa abubuwa, muna ta son mu abubuwa, amma mai kafin mu shiga wannan abun da muke ƙaunarsa muke son shi, ba za mu je mu karanci me ya kamata, ya ya kamata mu mu'amala da wannan abun ba. To Ramadan da yawa daga cikin mutane muna masa irin wannan abun. Wata ne da mutane suke nuna shauƙinsu, suke nuna san su ga wannan wata, amma me kaɗan ne kuma suke zuwa su je su nemi yaya ya kamata su yi mu'amala da wannan, ya ya kamata su yi a Ramadan, menene hukunce-hukuncen da yake wata da Ramadan ya kunsa. Da yawa daga cikin mutane ba sa yin wannan abu, wanda wannan babban kuskure ne. Shi sa zaka gani Ramadan din kawai muna faɗarsa ne a baki, murnar da muke a baki ce, amma me za mu zo muna aikata shi ba ma jin daɗin ita wannan ibada ta Ramadan din yadda ya kamata a ce mun ji. Saboda me? Ba mu san ba mu da ilimi game da yadda ya kamata mu gudanar da ita, ba mu san hukunce hukuncen ba, ba mu san me ya kamata a yi ba, me ya kamata a bari a wannan wata na Ramadan. Wannan babban kuskure ne. Ya kamata a matsayinka na mutum baligi wanda ya shari'a ta wajaba a kansa, ya kasance daga jin labarin cewar yau muna Rajab, ga Sha'aban nan misali ya doso mana, ga Ramadan nan yana dab yana kwankwasa ƙofa, to ya kamata ka zage, ko ba karatu kake ba, to ya kamata ya kasance ka da cikin hayyacinka, ka da cikin hankalinka, matuƙar kana so ka samu rabauta da tsira a wannan wata mai tarin albarka. Ka koma makaranta, ka sai littattafai, Ka saurari kasakasai, ka saurari malamai, ka saurari wa'azuzzuka, domin me? Ya kasance ka samu ita ma gwaggwaɓan ladan da ake so kowane ɗan adam musulmi da ya azumci wannan wata ya kasance ya samu. Ka je ka koyi yadda ya kamata ka gudanar da shi wannan wata naka na Ramadan. Hukunce-hukuncen da suke ciki ka je ka koye su. Na aikatawa ka aikata, na bari da aka hane ka da su ka hannu, wanda ake so ka zo musu bayan waɗancan kuma ƙari akan wannan da yadda za su ƙara kyautata ita wannan ibada ya kasance ka yi duk ka san su. Domin idan ka san su ne shine me za ka ji daɗin gudanar da ita wannan ibada taka ba tare da wani ka samu matsala ba. Isa Ibn Abdulbarr yake cewa yana mana bayanin irin ilimin muka kala biyu ne a shari'a addinin musulunci. Akwai ilimin da ya kasance fardu ain ne, ma'ana wajibi ne akan ɗaiɗaikun mutane sai sun san shi. Shine malamai suke ce masa fardu ain, ma'ana wanda ya kasance wajibi akan ɗaiɗaikun kowane mutum ya san shi. Akwai kuma ilimin da suke ce masa fardu kifaya, ilimin da bai zama wajibi akan ɗaiɗaikun mutane ba, ma'ana idan wasu suka sani, wani sashe na mutane suka san shi, to ya sauka, bai zama wajibi ragowar mutanen sai sun san shi ba. Sai dai me ina ne za a zamo mutane sun yi sabo shi ne idan ya kasance ga baki ɗaya an bar wannan shi ilimin ba a je an koye shi ba. To a nan gurin watan Ramadan, hukunce-hukunce na Ramadan yana ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da ya zama fardu ainin, wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikin mu musulmi wanda ya kasance mutum da shari'a ta wajaba a kansa ya je ya koyi saninsa. Domin me? Yana da alaƙa kai tsaye da gudanar da ibada da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu ne na addinin musulunci. Rukuni ne kamar yadda muka riga muka sani, watan Ramadan ko kuma azumta na wannan wata na Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunai na musulunci guda biyar. Shi ne rukuni na huɗu wanda wajibi ne ka san menene wannan rukunai suka kunsa. Sanin ilimi na yadda zaka gudanar da wannan wata na Ramadan wajibi ne a karan kanka. A nan gurin ba za ka ce a ilimi ne wanda in wani ya sani ai shikenan ni ba sai da na sani ba, wannan kuskure ne, ba zai yiwu ba. Wajibi ne a karan kanka namiji ko mace ka je ka nemi ilimin na yaya ya kamata ka gudanar da watan Ramadan, ya ya kamata, me hukunce-hukuncen da suke tattare da shi da makamantar irin waɗannan abubuwa. Domin idan ya kasance baka je ka nema ba, haka za ka zo ka yi wannan, ka gudanar da wannan ibada taka yadda ka ga dama, san rai zai shigo cikinta da makamantan wasu abubuwan da ga su nan wanda za su zo su ɓata maka ibadar baka kuma sani ba. To kaga a nan gurin kuma babu wanda zai maka uzuri a kansa. Allah subhanahu wataala a nan gurin ba zai maka uzuri na cewar ai kai jahili ba ne ba baka sani ba, musamman a halin da muke ciki a yanzu, cewar ga abubuwa nan na ilimi ga sana'an ta buɗe su, masallatai ana ta karatuttuka, makarantu ga sana, ga littattafai nan ana ta bugawa, ga abubuwa nan kasa-kasai ne, abubuwa ga sanan na zamani duk ga sanan wanda suke ƙara kusanto maka da ilimi inda kake. Da haka a yanzu zai yi wahala ka iya mutum uzuri na jahilci, musamman abubuwan da ya kasance ana gudanar da su yau da gobe, kamar irin su kalmar shahada. Lallai ne ka je ka san me ta kunsa, me kuma take nufi. Wajibin ka ne, ba wai kawai ka kaɗaita da faɗarta a baki ba. Dole idan ka faɗe ta ɗin nan akwai abubuwan da ake so ka zo musu, ka yi su, domin shi ne zai tabbatar da cewar wannan kalmar da ka faɗa daidai ce, ka kuma yarda da ita, ka kuma gamsu da ita. Akwai abubuwan da ake so ka kauce musu, wanda shi ne zai tabbatar da cewar lallai abin nan da kake riya cewar ka yi imani da shi ɗin nan, ka ƙudurce shi a zuci da gaske kake yi. Haka ita ma sallah, sanin ilimin ta wajibi ne a karan kanka. Dole ne dukkan ɗaiɗaikun mutane su san wannan, domin abu ne da ya kamata ka san shi, ya zama wajibi a kanka, ba zai yiwu wani ya iya ɗauke maka ba. Dole ne ka je ka san ilimin yadda ya kamata ka yi sallah, yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yi. Haka zakka, wajibinka ne ya kasance ka je ka san iliminta, musamman ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su dama, wanda ta zama wajibi a kansu. Haka shi ma watan Ramadan wajibi ne a matsayinka na mutum musulmi baligi aƙili wanda shari'a ta wajaba ta hau kansa, to ka je ka san yadda ya kamata ka gudanar da wannan ibada ta watan Ramadan. Wajibi ce akan ɗaiɗaiku, dole ne ka je ka sani. Haka shi ma aikin hajji wajibi ne, kar ka shigo shi haka nan da ka, kar ka hauro shi ta katanga. Lalle ne ka je ka san ilimin me ya kamata ka yi aikin hajji, me ake nufi da shi da makamantar irin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa na shari'a ba wai iya su kaɗai waɗannan ba, Amma akwai abubuwa na shari'a wanda ya kasance wajibi ne sanin iliminsu akan ɗaiɗaikun mutane, a cikinsu akwai watan Ramadan. Da haka kuskure ne mai girman gaske, mazanmu da matanmu ya kamata mu zage dantse, mu tashi mu fita daga irin kuskuren da muke fadawa cikinsa. Shine me? Na kawai takaituwa da cewar muna son watan Ramadan yanzu, muna murna yanzu, amma me? Ba ma aikata abin da yake nuna cewar lalle wannan murnar da muke yi da gaske ne. Abu na gaba shine bil azmi wa takhtit al musbaqi lil istifadati minhu. Ya kamata mu zauna mu kudirce a zukatanmu, kuma mu zauna mai tsari na yadda ya kamata mu amfani da wannan wata mai alfarma. Bayan mun san hukunce-hukuncensa, to abu na gaba da za mu yi shine mu zauna mai tsari na ya kamata mu amfani da watan Ramadan. Kamar yadda za mu zo a karatu na gaba insha Allah ta'ala, watan Ramadan makaranta ce mai girman gaske. Akwai abubuwa da yawa masu ɗimbin yawa da ta ƙunsa. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ake so ka fita da shi shine mai takawa. Takawa ɗaya daga cikin abubuwan da ake so ka kasance ga duk wanda ya azumci wannan wata ya samu. Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana cewa lalle tabbas an wajabta muku azumtar watan Ramadan kamar yadda me aka wajabtawa wani al'ummomin da suke gabaninku. Ma'ana kaga wannan wani abu ne, wani usulubi ne Allah subhanahu ta'ala da yake nuna cewar kar ku fahimci cewar ku kadai aka ɗorawa azumtar wannan wata na Ramadan. A'a, an lazumta wa al'umma da take gabaninku su ma azumtar wannan wata. Ga wannan zai taimaka ka ji wani sanyi a ranka, ka ji wannan yunwar da zaka ji ko kishirwar nan ba komai bace ba, tunda wasu mu ma an wannan ɗinsu an ɗora musu kuma sun azumce shi shekaru ɗaruruwa, shekaru dubbai baya. To don haka kai ma idan an ɗora maka shi ba wani abu ba ne ba sabo, abu ne da zaka iya yin sa, ba abu ne ba da ba za ka iya yin sa ba. Saboda me? Al'ummai da suka shuɗe su ma sun yi shi kuma sun fita lami lafiya ba tare da wani abu ba, bal sun fita alkhairai masu ɗumbin yawa da suke tattare da wannan wata. Menene manya-manyan abubuwan da ake so ka fitar da su a cikin wannan wata mai tarin albarka? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke gaba na cewa la'allakum tattaqun. La'alla ba maki idan kuka azumci wannan wata kuka fita daga wannan wata, ya kasance za ku kasance cikin bayinsa almuttaqun, masu jin tsoronsa. Kaga kenan taqawa, ita wannan kalma tana da faɗi wanda bi iznillahi ta'ala nan gaba za mu zo mu fashin baki akan ta. Kuma malamai, na san tabbas malamai da za su zo a baya za su yi bayani akan cewar ga ita wannan takawa da hanyoyin da ake samunta. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da shin wani irin shiri za ka zauna ka yi a matsayinka na wanda kake fuskantar Ramadan game da samun wannan, ya ya kamata ka amfana da wannan wata? To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu fuskanci wannan wata mai tarin albarka da shi, shine mu tsaya mu tsara yadda za mu amfana da wannan wata. Yana ɗaya daga cikin abin da idan wasu sukan ƙoƙarin sanin ilimin yadda za su gudanar da Ramadan, yadda za su san shi, to a gaskiyar lamari da yawa daga cikin mutane mukan yi ƙasa a gwiwa gurin yadda za mu tsaya mu tsara watan Ramadan. Tsari kuma shi dama a rayuwar mu ma gabaki ɗaya abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne da addininmu ya zo mana da shi. To amma kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka gani cewar mukan yi ƙasa a gwiwa gurin yin sa, balle kuma a wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Shi sa zaka gani da yawa daga cikin alfanu na wannan wata yakan kauce mana sakamakon rashin tsayawa mu tsara rayuwar mu a wannan wata, rayuwar sakamakon ƙin tsayawa mu tsara ya ya kamata mu amfana da wannan wata. Saboda ƙurewar lokaci za mu takaita a nan gurin. Wannan su ne kusan abubuwan da ya kamata mu amfana da su: yin bushara ga shi wannan wata da kuma nuna farin ciki, sannan addu'a ta yadda Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya ya kuma sa mu ya datar da mu gurin ayyuka na ibada a cikin wannan wata mai yawan, sannan kuma neman ilimi na yadda za mu san hukunce-hukuncen da suka tattaru a wannan wata mai tarin albarka, da kuma tsayawa mu kalailaice mu yi wani kanmu tsari na yadda ya kamata mu amfana da wannan wata na Ramadan. Wannan kusan su ne abubuwan da ya kamata ga dukkan wanda yake so ya amfani da watan Ramadan ya kamata ya fuskanci shi da su. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. A nan ne lokacin ya mana halinsa. Insha Allah ta'ala a biyo mu, za mu ci gaba da ɗorawa akan inda muka tsaya a wannan makaranta ta watan Ramadana. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم.